Ce magana ta gaskiya, Pi ta ƙwace duniya.
Breaking.
Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Masu kallon mu a channel ɗinmu na Salinga Pi Network, barkanmu da warhaka, muna ma kowa fatan alkhairi. To, ba za mu gajiya ba kuma ba za mu daina ba, insha Allahu rabbi. Za mu iya abin da za mu iya yi, wa'yansu daga bayan mu su zo kuma su ɗaura in Allah ya so ya yarda. Tunda lamarin lokacin da muka fara, wa'yansu suna kushewa, wa'yansu suna ƙaryatawa, masu dai faɗan abin da suke faɗa suna faɗa. To sai kuma cikin wannan rahama na Ubangiji, masu kushewan, masu ƙaryatawan, sai ya zama wa'yansu daga cikinsu kuma Allah ya ƙaddara su kuma suka zo suka fi mu ma iya ma yin magana akan abin da suke ƙaryatawa. To alhamdulillah, duk da akwai wa'yansu da shekara 6 da suka wuce maganan Pi nake yi, sun ƙaryata abubuwan da suka faɗa. To gashi an ce wai lokaci alƙalin zance, ababe da suka ce ba zai faru ba, ba zai yiwu ba, sai waɗansu daga cikin ababen suka zo kuma suka faru kuma ya yiwu. To maimakon su ɗauki irin na Allah ji ƙan Malam Jafar, Allah ya gafarta mishi, idan ya yi karatu wani ɗalibin shi ko wani malamin shi ko wani abokin karatunsa dai ya ce, "Kai malam, ina ganin a duba gurin nan fa." In ya duba ya ga gaskiya fahimtansa ne bai kai ba, sai ya dawo ya ce, "To na yi karatu da fahimta ta kaza ne, amma yanzu gaskiya na ijiye wancan fahimtar saboda wani malami ko wani ɗalibi ko wani kaza ya jawo hankali na." Malam Jafar ni ba su ɗaya ba su biyu ba, na ji shi so da yawa yana irin wannan. To ilimi amana ce, kamar yadda magabata suka faɗa, duk abin da ka sani ilimi ne ingantacce, to wajibi ne ka sauke shi. Inda ka yi kuskure, kamar yadda na ba da misali yanzu, ka dawo ka ce wuraren fa da muka abun nan fa akwai kurakurai a ciki, ba laifi ba ne, ba abun kunya ba ne, wannan shine daidai kuma shine cikanka na ɗan adam. To akwai wanda mafi yawanci sun faɗi maganganu, yanzu abin suna jin kunya ma su fito su ƙara wayansu magana, saboda yara yanzu ƙanana 'yan shekara 18, 25, 27, 30, su suna ƙara zurfafa bincike, kuma suna ganin wa'yansu da suke ganin cewa suna da ilimi sosai akan wannan, sai suka gane ashe kawai fanko ne, irin kumfan tekun nan ne. To sai ya zama maimakon su fito su ce, "Kai, gaskiya farkon abin nan fa muna ganin mun yi kura, mun ba da informations ko mun ba da bayanai wayansu mistakes ne, we are sorry, amma ga yanda abin yake." A'a, sai suka yi gum saboda suna jin kunya. Da wannan ba ku kyauta ma kanku ba, saboda ababen da kuka faɗa ba suna nan. Yawwa. So bari mu ɗan iratse ɗaya daga cikin mentors ya yi wasu bayanai masu mahimmanci akan Pi Network, wanda yake ina jin kusan wannan maimai ne dai, tunda a cikin pro wanda suke bibiyan program da za ku bibiya na shekara 4 da suka wuce ko 5, za ku ga bayanan da za mu kalla yanzu ko za mu saurara duka, za ku ji mun taɓa yin irinsu, amma tunatarwa ne akan wannan harka domin mutane su riƙe kayansu. Mu saurari wannan.
Wato Pi Network wata siyasar duniya ce. A kowane hali, a kowane yanayi, a kowace ƙasa, a kowace gwamnati, power ake biɗa a halin yanzu. Wanda kuma babban abin da zai baku power shine kuɗi. Idan har kuɗinku zai iya samun ƙima da daraja fiye da kowace ƙasa, to lallai za ku iya anshi power ta duniya. Wannan dalilin ne ya sa kowane country wanda yake son ganin cewa ya mulki duniya, ya jagoranci al'umma da power ta ƙarfin iko, to zai yi ƙoƙarin ganin ya ainihin ƙara ma kuɗin shi daraja da value da kuma ƙima a duniya baki ɗaya. Wannan dalilin ne yasa aka ƙirƙiro Pi Network wanda akwai siyasar duniya a ciki mai ɗimbin yawa. Sai dai mu ba ruwanmu da irin siyasar da ke ciki ta wani ɓangare, ko kuma in ce kasantowar muna da damuwa da irin ƙarfin ikon da wasu sauran ƙasashe za su iya samu su mulke mu da shi. Hakan ya samu muka rungumi Pi Network, muke ganin shi a matsayin wani abu mai matuƙar value da ƙima wanda ba ma buƙatar a bar mutanenmu a baya. To amma abin da zai baku mamaki shine, duk da cewa wannan rayuwar siyasa ce kuma politics ce, kuma kowa da iya binciken shi da kuma fahimtar shi. Wannan dalilin ne yasa za ka yi ta samun mutane waɗanda suna da ilimin blockchain technology, suna da ilimin cryptocurrency wasu daga ciki. Hakan yasa suke ruɗar mutane da cewa su sayar da Pi Network ɗinsu domin zai ci gaba da rage value kuma ba zai samu wata kima a duniya ba. Wanda wannan ya sha bamban da bincikenmu da kuma tunaninmu a hankalce. Duniya kullum ci gaba take yi. Mun faɗa cewa a irin tsarin da cryptocurrency yake tafiya a halin yanzu ba zai taɓa ɓullewa ba, kuma ba za a taɓa cimma nasara a cimma abin da ake so ba. Abin da nake nufi shine Bitcoin da kuma sauran altcoin, wato sauran coins waɗanda suka biyo bayan shi, ba za su taɓa zama legal tender a duniya ba. Ma'ana a samu wata ƙasa ta ce wajibin 'yan kasuwa ne sai sun yi amfani da shi, ba zai yi ba. Ko kun san me dalili? Saboda wannan law of demand and supply, wannan demand ɗin wato yana faɗuwa yana tashi, yana muguwar faɗuwa yana mugun tashi. Me yasa? Saboda kuɗi suke juya shi. Duk lokacin da ya kasance kuɗi suke juya kuɗi, sannan kuma ba wani abu wanda ya shiga shamaki tsakaninsu, to tabbas dole ne masu kuɗi su ci gaba da juya wannan kuɗin, kuma ba wanda ya isa ya dakatar. Da wannan dalilin ne yasa da an samu wanda yake da matuƙar kuɗi ya yi magana kan Bitcoin, kafin ka ankara zai tashin gwauron zabi, ma'ana tashi irin wanda baka tunani, kafin ma ya saka kuɗin shi, saboda power of money. Wannan dalilin yasa aka zo da tsarin Pi Network wanda zai tafiya a tsarin Web3 kuma zai canza akalar cryptocurrency.
Bawan Allah, Allah ya saka maka da alkhairi. Babu shakka ka jawo hankali kuma ka tunatar da ainihin mu cewa ga mahimmancin wannan abu da muke riƙe da shi. Mukan ba da misali na akwai wani bayani da na ji wani yayi a Facebook, sai a cikin comment sai na ce mishi to lokacin da BTC, duk da dai lokacin social media bai yi ƙarfi kamar yadda yanzu ba, an sha faɗan irin waɗannan abubuwa da ake faɗa akan Pi, akan BTC. Kuma lokacin da BTC ya zo ya Bitcoin kenan ya zo ya tabbata ya wasu abubuwa da makamantansu, maimakon a gaya mutane cewa wancan karan mun yi discouraging ɗinku ne akan mining, ku yafe mana, a'a, sai kuma aka canza ka, wato sai su nemi su kare kansu ne da wayansu hujjoji wanda yake marasa amfani. Kawai "We made a mistake, please forgive us," shikenan, an riga an wuce gurin. Mun ce kar ku yi mining Bitcoin, duk shirme ne, yaudara ce. Yo gashi yau Bitcoin ya zo ya kaza da makamantansu, wane ne wa a'a, an ɗan ɗauki lokaci kafin ya zo ya daraja. Eh, yanzu mun gane kurakuran da muka yi, don Allah jama'a yafe mana. A an kasa sai su koma su yi gum da makamantansu. To kar ku yadda a yaudare ku akan Pi gaskiya, saboda wayanda suka san abin da suke yi sun san me suke yi kuma sun san menene Pi. Za ku ga ana ta yin videos na AI da makamantansu, duka propaganda ne, ana jawo hankalin mutane ne akan abin da fa zai iya faruwa gobe kenan. So you should be careful, you should hold your Pi, you should not sell your Pi whatsoever whatsoever. Duk wannan ana jawo hankalin mutane ne. Muna fata Allah shi datar da mu kuma Allah shi taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullah.